Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bara a ranar Talatan nan domin ya ce waccan matsayar da aka cimmawa ta cewa za a tsawaita shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya ba za ta sa'u ba, domin ya ci karo da kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC. A don haka akwai buƙata a zaɓi shugabanni ko waɗanda suke kai za su sake tsayawa takara. Ko ma dai me kenan, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. An ce ba a ga jigo ba a cikin jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmad Tinubu. An ce hakan bai rasa nasaba da irin takun sakar da ake yi tsakaninsa da shugaban jam'iyyar APC. Ko hakan ne ko ba hakan bane, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Majalisar Dattawa ta dage kai da fata cewa lallai ne akwai buƙatar a ci gaba da aiki kan gyaran da ya shafi maganar dokar zaɓen nan ta shekara ta 2018, yayin da kotu ta riga ce lallai ne za su saurari wannan ƙara, amma sai ranar 25 ga watan Afrilu da muke ciki na shekara ta 2018 sannan za a yanke hukunci. To ko ina hukuncin zai kasance, ɓangaren 'yan majalisar dattawa ne da majalisar wakilai ko ɓangaren shugaban ƙasa? Shi ma abin da 'yan Najeriya kenan su jira su gani, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 61 na shekara ta 2018. Kafin yin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanta wani labaran siyasar duniya.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan majalisar zartarwa na jam'iyyar APC su janye maganar ƙarin wa'adin da suka yi wa shugabanninta. Buhari ya bayyana haka ne a halkutar jam'iyyar da ke Abuja, inda ya ce ƙarin wa'adin da aka yi ya saba wa dokar jam'iyyar APC. Bola Ahmed Tinubu da wasu jigajigan jam'iyyar da sun nuna rashin amincewarsu da ƙarin wa'adin har na tsawon shekara guda. Tsohon gwamnan jihar Adamawa Murtala Nyako ya ce idan har ba a yi babban taron jam'iyyar ba kafin lokacin zaɓe, jam'iyyar za ta kasance cikin 'yan kallo maimakon cikin masu ruwa da tsaki a siyasar Najeriya. Babban jigo a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki da kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara sun kaurace wa taron jam'iyyar APC da ya gudana a helikwatar da ke Abuja. Idan dai ba a manta ba, Tinubu bai halarci taron da aka yi a ranar Litinin a fadar shugaban kasa da ke Abuja ba. A wajen taron na ranar Talatar nan ne shugaba Muhammadu Buhari ya soke karin wa'adin shekara ɗaya da jam'iyyar ta yi wa shugabannin jam'iyyar na ƙasa da jihohi. Ƙarin wa'adin da aka yi wa shugabannin tun farko ya nuna cewa shugabannin na APC ba za su soka ba har sai an gudanar da zaɓen shekara ta 2019. Tun farko dai ƙarin bai yi wa babban jigon jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu daɗi ba, musamman domin shi da shugaban jam'iyyar Oyegun ba su shan inuwa guda. Sai dai shugaba Muhammadu Buhari ya shaida wa manyan 'yan jam'iyyar da ke halartar taron cewa kowa shirya soke ƙarin wa'adin da aka yi wa shugabannin a watan da ya gabata, domin ya kauce wa tsarin dokar jam'iyya da kuma dokar Najeriya. Wata majiya na cewa duk ƙoƙarin da aka yi na shawo kan majalisun dokoki na tarayya su haƙura da ƙudurin sauya tsarin zaɓe ya ci tura, bayan da 'yan majalisar suka nuna suna kan bakansu na aiwatar da shirin da suka yi. Idan dai za a yi tunawa, 'yan majalisar sun sauya tsarin gudanar da zaɓe da shugaba Muhammadu Buhari ya ki amincewa da shi. Sai dai majalisar ta ce babu abin da zai hana ta cimma wannan buri, lamarin da ya sa shugabannin jam'iyyar APC suka sanya baki. Shugabannin jam'iyyar da sun gaza shawo kan 'yan majalisar, inda ake sa ran watakila a wajen taron jam'iyyar a nemi alfarmar Bukola Saraki da Yakubu Dogara akan lamarin. Wata majiya ta ce lamarin ya kai ga har ana zargin wasu na kusa da shugaba Muhammadu Buhari suna ƙoƙarin shawo kan 'yan majalisar da sanatoci domin a janye kudirin da ake yunkurin dawowa da shi a gaban majalisar tarayya. Gwamnatin tarayya ta buƙaci jam'iyyar PDP ta cika ladarta ta neman afuwar 'yan Najeriya ta hanyar dawo da duk kuɗaɗen da aka sace daga baitulmalin gwamnati a lokacin da take mulki tsawon shekaru 16. A cikin wata sanarwa da gwamnatin ta fitar, ministan yaɗa labarai da al'adu Lai Muhammad ya kalubalanci jam'iyyar PDP ta nuna lallai afuwar da take nema ta gaskiya ce ta hanyar sauya halayyarta. Sanarwar ta ce jam'iyyar PDP ta jagoranci wawar lalitar gwamnati irin wanda ba a taɓa yi ba a Najeriya ko kuma a duniya baki ɗaya. Ya ce babban abin da ya kamata shine maido da kuɗaɗen jama'a ya kamata a yi, ba wai ban haƙuri ba. Jam'iyyun APC da PDP dai na ci gaba da nuna wa juna yatsa ta hanyar zargin juna da rashin tafiyar da Najeriya yadda ya kamata. Najeriya ta shiga matsananciyar damuwa ganin yadda akasarin jihohin Najeriya suka ciwo bashin da ya fi ƙarfin cikunan su. Hukumar kula da yadda ake sarrafa kuɗaɗe da raba su ta fitar da sabon rahoton da ke nuna cewa a daidai ƙarshen shekara ta 2016 akasarin jihohin Najeriya ana bin su bashin da ya zarta kashi 50 cikin 100 na kuɗaɗen shigarsu na kowace shekara. Jihohin kudu maso yamma ne abin ya fi shafa, domin biyar daga cikin su suna daga cikin jihohi bakwai da bashin ya fi yau katutu. Jihohi irin su Lagos da Osun da Cross River kusan akwai nauyin bashi a kansu na kashi 480 na kuɗaɗen shigar su, yayin da wasu jihohi 18 kuma bashin sa ya zarce samun kuɗin su da kashi 200. Rahoton ya ci gaba da cewa hanyar ciwo basussukan da jihohi ke bi ta kauce wa ka'idar ofishin kula da basussuka, wanda ya ce bashin da ke wuyan kowace jiha kada ya zarce kashi 50 cikin 100 na samun kuɗin shigarta na watanni 12.
Sannu da sauka, ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bara a ranar Talatan nan domin ya ce tsawaita wa'adin da aka yi wa shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya ya saɓa wa ƙa'ida, ya kuma ci karo da kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC. A don haka akwai buƙatar a sauya yadda abin ke tafiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana faɗin haka ne a wajen kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC wanda aka yi a birnin tarayya Abuja. An ga manyan shugabannin jam'iyyar APC da suka halarci wancan taron. Sai dai a wajen wancan taro da aka yi da na ranar Litinin ɗin ta gabata, ba a ga jigo a cikin jam'iyyar APC ba, kuma tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu, wanda suke ganin cewa bai rasa nasaba da irin takun sakar da suke tsakaninsa da shugaban jam'iyyar APC, yayin da waɗansu na ɓangaren shi Bola Ahmed Tinubu ke cewa a'a, akwai waɗansu ayyuka ne da suka mamaye shi kuma suka hana shi zuwa wannan taron, amma ai tarukan da aka yi a baya na jam'iyyar APC dukkaninsu an riga an gan shi. To ko hakan ne ko ba hakan bane, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Batun da ya shafi majalisar dattawa, ta dage kai da fata cewa irin abubuwan da ke tafiya, musamman dai a sha'anin dokar ta shafi maganar zaɓe na shekara 2018 ɗin nan, akwai buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taɓa hannu. Ta kuma ce za ta ci gaba da yin gyare-gyaren don tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya da ya kamata. Ta ce a matsayinta na mai yin doka, lalle ne za ta yi dokokin da suka dace da jama'a da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce an gani a wajen wancan zaɓe da za a yi na shekara ta 2019. Akan wancan batu na jam'iyyar APC, mun tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, Barista Elizabeth Abubakar, domin ya fashin baki kan matsayar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya na cewa tsawaita wa'adin shugabannin jam'iyyar APC ya saba wa kundin tsarin mulkin. Menene doka ta ce akan wannan batu?
A tsarin jam'iyya da kuma tsarin democratic constitution na jam'iyyar APC, shugabanni suna zama shugabanni ne bisa zaɓe da za a yi na lokaci-lokaci. In lokacin ku ya ƙare, kana da bukatan ka sake tsayawa. Kundin tsarin dokan ku ya ba ku dama ku sake tsayawa. Amma ba a kujera ba tare da mutane sun yi zaɓe ba kawai a ce an ƙara mashi. Dama wannan magana da suka tsaya a kai magana ce ta son kai, kuma magana ce wanda bata zo daidai da tsarin dokokin APC ba, kuma magana ce wanda bata zo daidai da tsarin dimokuraɗiyya ba. Ai ko lokacin da abin ya faru an sha faɗi cewar abin da aka yi ma shugabannin jam'iyyar APC sabanin demokradiyya ne kuma sabanin dokansu. Doka ga alhamdulillah ga shugaban kasa ya zo ya jaddada abin da mutane ke faɗa na doka da abin da suke kuma faɗa na tsarin demokradiyya. Wannan abin da aka yi, lallai matsayin shugaban kasa shine daidai, kuma matsayin shi shi zai dore, kuma mutane dole ne su zaɓe ga waɗannan shugabanni tun daga ward har zuwa local government.
Abin da wasu za su iya cewa shine, daga lokacin da aka tsawaita wa'adin wayannan shugabannin zuwa yanzu, mai yasa shugaban kasa tun wannan lokacin bai fito ya ɓara ba sai yanzu?
Ka san lokacin a tunanina abin ya zo ne ga bazata da kuma dalilan da suka lokacin cewar yawancin rassan na jihohi da ƙananan hukumomi suna fama da rikici, kuma sai aka mashi burum-burum, aka nuna kamar cewar mafi yawan mutane sun fi yarda da wannan executive. To bayan an tsaye da wancan magana ce, sai maganganu suka fito game da tasirin wannan exco, game da yadda wannan exco za ta dore, kuma menene dalilin yin haka, kuma in aka yi haka din menene makomar jam'iyya. Sai aka gano cewar mafi yawan 'yan jam'iyya sun fi yarda ne a zo a yi zaɓe. Kuma shugaban ƙasa ya lura cewar tun da aka kafa jam'iyyar APC ba a yi taron board of trustees ba, ba a yi taron National Executive Council ba, ba a kira gagarumin taro wanda ya haɗa stakeholders ba, kuma jam'iyyar APC ba ta kira shiya shiya. In kana shugabanci a Najeriya, ko ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa, abin takaici shine ba za ka san abin da ke faruwa ba sai na 'yan tsirarun da ke kewaye da kai. Sai dai in kai kana da wayon da za ka tunani ka tuntuɓi wasu waɗanda suke wajen waɗanda suke kewaye da kai. To in kai haka ne kawai za ka iya gano gaskiyar yadda magana take. To ai ka ga rikicin da aka yi a Kano bayan an yi wannan ƙarin wa'adin, da rikicin da ya kunno a Kaduna wanda har ya kai ga rusa gida, wanda ya kai ga har dole jam'iyyar APC ta turo mutane su bincika, da rikicin da ya kunno kai a jihar Ogun da na wasu jihohi da yawa waɗanda suka kunno kai saboda kuma sun ruru ne saboda wannan ƙari da aka yi ma waɗannan executive. Shi yasa dole ya binciko menene dalilin waɗannan abubuwan, kuma akwai saɓanin shi tsakanin abin da na sani lokacin da aka yi ƙarin wa'adin. Actually ya yi fargar daji ne, kuma fargar dajin ta yi kyau don bai yi latti ba.
Barista Elizabeth Abubakar kenan, wani lauya mai zaman kansa, ke faɗin yadda doka ta ce kan matsayar da shugaban Muhammadu Buhari ya ɗauka na yadda za a tafiyar da wato shugabannin jam'iyyar APC da kuma zaɓen da za a yi. Mustapha Haruna Malumfashi wakilin Liberty ne a zauren majalisar wakilai ta tarayya. Mun tuntuɓe shi kan batun da ya shafi Abubuwan da ake ciki, musamman na kasafin kuɗin shekara ta 2018 wanda ake ganin cewa ana ci gaba da jan ƙafa. An ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana umarta waɗanda ake ganin shugabannin hukumomi ne da ɓangarori da dama na gwamnati da ma ministoci da su je su kare kasafin kuɗin su a zauren majalisar wakilai da kuma majalisar dattawa. Wakilin Mustapha Haruna Malumfashi ya faɗa mana yadda abin ya faru.
Mun ga ministan ainihin harkokin cikin gida ya zo domin kare kasafin kuɗin shekarar 2018 na ma'aikatar shi. Wannan za mu iya faɗa haka. Ita ma Kemi Adeosun, da yake taro ne na kwana 2, ba mamaki zuwa gobe za ta samu halarta. Na farko kenan. Na biyu, su daman 'yan majalisu tuni a wajen gabatarwa da shi kakakin majalisa ya na buɗe wannan taro yake cewa ko da yake dukkan 'yan Najeriya da ma sauran hukumomi na ƙasashen waje sun yi ca akan ainihin 'yan majalisu akan sun ƙi gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2018, ya ce wanda kuma suna da gaskiya, amma a yanzu za su iya gani irin ƙoƙarin da majalisa ke yi, shin su ne ke ƙoƙarin fidda kitse a wuta, wasu na ƙoƙarin daƙilewa, ko kuwa al'amarin yake? To yanzu a haka ake ciki, kamar yadda ya tabbatar, ya ce to in Allah da wannan kasafin kuɗi wanda yake ya ɗora daga tiriliyan 8 sama da haka zai kyautata a rayuwar 'yan Najeriya, kuma majalisun nan za su bakin ƙoƙarin su daga cewa sun tabbatar da cewa an samu wannan kasafi kan lokaci. Shi ma shugaban majalisar dattawa a nashi bayanin na buɗe wannan taro na kwana 2 yake cewa to 'yan Najeriya kuma sauran ma'aikatu waɗanda aka ɗora ma alhakin kawo kasafin kuɗin shekarar 2018 su sani cewar shugaba Muhammadu Buhari fa ya riga ya yi nashi aikin. To yanzu su ake jira, kuma ita ma majalisa, ko a ce majalisu, su suke jira su zo domin a kammala wannan abu domin a samawa Najeriya ɗa mai ido ta fuskar abin da ya shafi ainihin kasafin kuɗi na shekarar 2018, yadda za a inganta tattalin arzikin ita Najeriya, yadda za a kawo ci gaba. Tabbas shugaban majalisar da ta ce kar a zargi shugaban ƙasa a wannan tafiya da ake tabbatar kasafin kuɗi, ya kamata a duba irin abin da ma'aikatu ke su yi ƙoƙari su zo domin a yadda a yi garo.
A baya mai sauraro zai ce ya ji ka ce minista ɗaya ne kawai ya bayyana domin gabatar da ba'asin kasafin kuɗin ma'aikatarsa, ko? Abinda 'yan Najeriya su ce, to sauran ministocin su kuma sai yaushe?
Idan 'yan Najeriya ba su manta ba, tun lokacin da shi shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗi, ita kuma majalisa ta yi nazarin kundin da ya kawo mata na kasafin kuɗin 2018, kamar yadda na ce ya ɗora daga tiriliyan 8 da wasu miliyoyi masu dama. Shine cewar ai an gana, ma'ana akwai abin da ake ce ma zama da ita majalisa kan na ganawa da ma'aikatu domin su zo, abin da ake ce ma public hearing, ma'ana sauraron ba'asin kashe kuɗi da suka yi na shekarar 2017. To sun zo, wasu ma'aikatan sun riga sun gurfana gaban 'yan majalisu, kuma 'yan majalisu wasu da basu gamsu da bayanan ba, kamar kwamitoci, sun kai ziyara ma'aikatu, sun yi ziyarar gani da ido ta inda aka kashe kuɗin 'yan Najeriya, ta inda za a iya cewa kila an samu ci gaba ko akasin haka. To sauran da suka rage su ne ake magana.
Mustapha Haruna Malumfashi kenan, wakilin mu na zauren majalisar wakilai tare ke labarta mana irin halin da ake cikin kasafin kuɗin shekara ta 2018. Malam Suleiman Muhammad mai zai ne kan al'amuran da kaje ka dawo ya ci gaba da yi nazari ne kan waɗancan kalamai na TY Danjuma da irin abubuwan da suka jawo su, wanda ya ce akwai buƙatar a saka su, domin ya kamata a ce a matsayinsa na babba ya faɗi irin waɗannan bayani tsakanin shi da shugaban ƙasa ko kuma a wata farfajiya daban ba a cikin jama'a ba.
In yaƙi ne za a yi da 'yan Boko Haram ɗin nan da sauransu, akwai irin makamashin da za a ɗauka da salo, strategies ɗin da za a yi adopting a matsayinsu na sojoji general wanda suka yaƙi. Sun san akwai hanyoyin da za a bi ya zamo an karya lagon wannan abin, sai ya zamo abin yana daɗa ma kaifi ne. To sai su da ke da wannan irin ilimi na dabarar yaƙi da tsaro ɗin suke ganin cewa akwai wani maƙarƙashiya ko wani abu wanda ke faruwa waɗanda 'yan ƙasa ba su san shi ba. To ƙoƙarin ya nuna cewa wannan abin ba haka nan ike faruwa ba, akwai da walaki.
Na'am. Shi duk wanda TY Danjuma a matsayinsa na tsohon soja kuma wanda ya samu ciki da wajen harkar sojan Najeriya, kan irin wayannan kalamai da na cewa ana haɗa baki da wasu daga cikin sojoji domin cin mutuncin 'yan ƙasa nan da sojojin nan ake haɗa baki gurin kashe a 'yan Najeriya. Wani zai iya cewa anya maganar nan nashi babu ƙanshin gaskiya kuwa, sakamakon shi tsohon soja ne kuma ya taɓa riƙe hafsan hafsan sojojin Najeriya?
Wato ba shi TY Danjuma ba, an samu rahotanni daban-daban daga irin su Amnesty International, Human Rights Watch da sauran irin waɗannan ƙungiyoyi ɗin.
Na cewa ana sojojin Najeriya ko a fagen yaƙi ko wurin kwantar da tarzoma da sauransu sukan ci zarafin al'ummarsu, sukan kashe rayuka, extrajudicial killings nan ake faɗa, duk akan samu. 'Yan sanda ma an ba da nasu rahoton a wancan lokaci, su ma suna ta jayayya. Wato shi na wannan ɗan tsakanin wanda shi TY Danjuma, na ce maka duk abin ya an mai da hankali ne akan waɗannan 'yan mata na Dapchi. Ba wai shi TY Danjuma kaɗai ba, shi a matsayin shi na babban mutum wanda ake girmama shi matuƙa kuma musamman a ɓangaren tsaro da soja ɗin, shi sa nashi ya yi zafi. Amma in ba haka ba, akwai wani wanda ake cewa ko Sanata Bala Takaya, shi ma ya wakilci waɗanda ake cewa Middle Belt Forum a taron da aka yi na Niger Delta akan restructuring in Najeriya. Shi ma ya yi zantuka makamancin wannan, wanda yake nuna cewa gashi cikin ma yaran da ake cewa ake ikirarin cewa an kama, to an dawo da su duka sai guda ɗaya, wanda ita an ce dalilin da ya sa ba a dawo da ita ba saboda ko aƙidar ta ko wani addini da take bi. To kaga wannan ɗin shi ike sa ƙaiƙayi, yake daɗa kawo rabon kai tsakanin al'ummar Najeriya, tsakanin al'ummar Arewa. Duk shi ma TY Danjuma ɗin mutumin Arewa ne. Bai yiwuwa a ce an kama yara kuma a ce an dawo da su duka, in ma a ce ya tabbata an kama su ne, duk da 'yan Najeriya suna da tababan wannan al'amari da ya faru na 'yan matan Chibok. To a kaddara cewa hakan ya faru, sai kuma aka ce a'a, ai guda ɗaya an riƙe ta, aka ce ga dalili sabida ita kaza ne shi sa aka abin nan. To kuma da yawa abubuwa wanda yake faruwa a baya, inda ga wanda ya shafi waɗanda ake cewa 'yan Boko Haram ne, akan samu release ne na bidiyo ko zantuka daga wurinsu, daga bakinsu ake ji, ba wani ke ci musu yake aran bakinsu ya ci musu albasa ba.
Malam Suleiman Muhammad kenan ke ci gaba da nazari kan kalaman TY Danjuma. Shi kuwa mai magana da yawun ƙungiyar nan ta Kaduna Restoration Group, dan jam'iyyar APC, Mejo Yahaya Shinko, ya ce ai su tuni suka riga suka gabatar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi na ciro da aka yi da kuma kansiloli. Ya ce abin da suke jira kawai zaɓen gama gari.
To wannan abu ne wanda kamar yadda na faɗa can, ba lallai ne mu fito mu faɗa ba, saboda gudun irin matakin da shi mai girma gwamna zai iya ɗauka akan duk wanda ya ji an ce ya ba da muhallinsa an yi wannan abu. In muka ce hotel ne muka yi, za a iya cewa a je a rusa mai hotel. In muka ce a gidan wani muka yi haka. In muka ce a wata makaranta muka yi, za a ce a nemo principal ɗin ko kuma headmaster shi ma a kore shi. In kuma makaranta mai zaman kanta ce, za a ce kila shi ma a soke mai license ɗin shi ko kuma a ƙwace filin. Saboda haka shi yasa jami'an tsaro su sun san inda muka yi, da kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da ke da alhakin duba zaɓuɓɓukan da sun sani.
Kenan kuna da yanzu haka kuna da 'yan takara kenan?
Ko shakka babu, cikin yadda Allah muna da su.
To wani kuma zai iya cewa lokacin da ake sai da fom, 'yan ɓangaren APC Government House kamar yadda kuke ce musu, an ji sakataren su, sakataren mukaddashin sakataren jam'iyyar APC da wato Malam Yahaya Baba Fati, wanda ɓangaren kuke cewa kun dakatar da shi na tsawon wata 18, ya fito yana magana akan cewa duk wanda ya je siya fom a gurin ku, wato ba wannan fom ɗin da ya siya da takardar tsire ba su da bambanci. A iya cewa kenan wasu sun siya wayannan fom ɗin daga gurin ku?
To za mu gani a ƙarshe in takardar tsire ce. Amma abin da za mu fahimta a ƙarshe, za ka ga takardar tsire kuma ta fi takardar share najasa, ma'ana ta fi toilet paper. Mu in namu takardar tsire ne, ai tana da amfani, an kunsa tsire a ciki. Wancan ko najasa za a share da ita. Kar mu manta, shi dai Sha'ibu Idris wajen jam'iyya ta riga ta baranta da shi, ta ce bata san da shi ba. Shi kuma a matsayin shi na makaddashin sakatare an dakatar da shi, bai da mahurumin ya sai da fom balle har ya sa hannu a kai. Saboda haka abin da muke akan ka'ida muke yi, ba mu wani alfahari ko tutiya akan cewa kaza da kaza. A bari hukumomi da kowa da haƙƙinsa, abubuwa za su bayyana insha Allah.
So tari al'umma sukan fito suna kalubalantar 'yan ɓangaren ku da sunan cewa kun ce ga ciyaman ɗinku na APC Restoration, wato Yahaya Idris SI Ɗanladi Wada. To wane ne sakataren ku, wane ne mai magana da yawun jam'iyyar taku? A koda lokacin da ka ji al'umma suna da irin wa'annan maganganu.
Magana ita ce, waye shugaba? Duk wani wanda yake a ƙarƙashin shi shugaba, a ƙarƙashin shugaba yake. In ya ga dama ya magana da kansa, in ya ga dama ya wakilta wani. A kuma magana da ake yi, kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC a jihar Kaduna akasarin su sun yi mubaya'a ga SI Wada. Wa'annan da ka ji na yi magana shi kaman wake da suna ne, kamar shi kanshi Sono, Ai ya kamata a ka'ida shi ma ya bar wannan kujera, saboda yana daga cikin masu taimakawa chief of staff. Tun ma yana kwamishinan ƙananan hukumomi yake aiki da shi a matsayin mai magana da yawunsa, wanda yake wannan executive position ne. To a ka'ida ya sauka mukaminsa kamar yadda duk wani jami'i na jam'iyya ya sauka mukaminsa. Ƙyale su muka yi suke ta baranka da masu. Sannan shi kuma Yahaya Baba Fati, kamar da magana, an dakatar da shi. Saboda haka shi abin da ya sa ba sa bari shi Laujen ya fito ya magana da kansa, akasari bai san ma me zai fito ya faɗa ɗin ba ne. Shi yasa bai san ainihin ka'idojin da ke ma riƙe da jam'iyyar ba, da ya za a gudanar da ita ba. Shine suke rurrufa sai su nuna mutane ai su sun isa sun fito. Ya tsawa da kuma yana nan zai fito ya magana da kansa.
Mejo Yahaya Shinko kenan, dan ƙungiyar nan ta Kaduna Restoration Group kuma dan jam'iyyar APC, ke cewa su tuni suka riga suka yi zaɓen ciro na shugabannin kanan hukumomi da kuma kansiloli a jihar Kaduna. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, Jamuje.
To Malam Tanau ya ce ci gaba da gashi ya baba, yanzu dattijo ya ɗauko hanya irin ta gaskiya. Malam Tanau ya ce taro ya yi taro kuma zama ya yi zama, sannan an nuna wa juna yatsa a gurin taron masu shirin tsafta, domin sharan nan ta kama hanya, ana shirin za a gyara wannan tsaftan tunda ana ganin nan ne ya kamata. Gashi nan a gurin taron dattijo ya yi bayani, kuma bayani irin na fahimta, ya ce ba ta sabuwa bindiga ruwa sai dai in har ba yaƙin za a yi ba. A ku zauna fa ku duba mai dokar ƙasa ta ce, mai doka irin na tsari ko kundin ita jam'iyya ya nuna game da yawan shekaru da kuma lokacin da za a canja. Malam Tinubu ya ce jam'iyyar nan tasa ko shakka, in ji wannan dattijo, shekara 4 ne, kuma lokaci ya cika, kun kai shekarun nan kuma kun cancanta ku kauce tun daga sama har ya zuwa ƙasa. A je a sake a yi maza a gyara ko a ma ita wannan tafiya abin da ya kamata. Saboda kun ga ana shirin ai mana sakiyar da ba ta da ruwa ne. Ita dai wannan tafiya masu baƙin ciki suna shirin mata wannan, kuma ko alama da a gyara ba sa nema don ba su bata. Shine Malam Tinau ya ce dattijo ya buga magana, ya faɗi magana, ya yi tsawa, ya jawo hankalin ainihin ita kanta tafiyar. Ya ce ba nasara yayin da aka ci zalin ɗin yadda tsari yake. Saboda haka aje kowa ya gwada irin nasa yar gwargwadon irin hikiman, amma tafiyar a yi ta bisa tsari kuma a tsaya bisa kan gaskiya da amana. Duk wani mai rubutu da jambiran da yake ganin zai daga yatsa ko kuma zai bata wannan tsarin, to ya je fa ya hattara, domin dattijo ya ce ba zai daga kafa ba a nan wurin. So yake a yi abu kamar yadda aka shirya, kuma komai ya tafi a bisa tsari, kuma a riƙe gaskiya tare da bai yarda a canjawa tuwo suna ba, ko da a ce tuwon irin na tuwon tuwo ne. Al'amarin nan gaskiya ya zama dole yanzu a bita. Shine Malam Tanau ya ce kada wani ya kawo wata yar dubara ko wata hikima, ba zai taɓa yarda ba, ba zai zara ido ba. Don haka nan a je a sauka ga baki ɗaya a sake sabon tsari. Wannan shine kurun gaskiyar magana.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a jihohinku, ƙananan hukumominku, ƙasashenku da kuke kallon wannan shiri na Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo waɗannan sakonnin ne a siyasance a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu wanda suka gabata, musamman waɗanda ba su kalla ba, a shafin YouTube. Suna nan mun jibge muku. Sai mun ji daga gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.